Ba za mu zagi malamanmu ba domin suna yin iya abin da za su iya, amma sai dai har yanzu cikin al'amuran nasu akwai gyara a cikin shi, domin sun fi ganewa faɗa tsakanin wancan malami da kuma wannan malami maimakon ilmantar da al'umma da kuma ba su hanyoyi masu kyau da kuma shigo da waɗanda suka kasance ba 'yan addinin Musulunci ba zuwa cikin addinin Musulunci. Kamar yadda wata baiwar Allah ta bayyana cewa da tun farko an samu irin su Baban Chinedu suna wa'azi kamar hanyar da suke bi, ba ruwansu da faɗace-faɗace, suna faɗin abin da ya kamata, da bata shafe shekaru 40 ba tana yin addinin da ya kasance ba daidai ne ba, tana cikin duhu. Kamar yadda Rariya suka kawo wannan labari suka ce, ta bayyana cewa da a ce tun farko na haɗu da malami masu da'awa irin su Baban Chinedu, da ban shafe shekaru 40 ba ina rayuwa a cikin duhu. Cewar wata 'yar ƙabilar Igbo da ta karɓi addinin Musulunci, Malama Chika. Malama Chika ta yi magana ne a matsayin martani ga Malam Masassaƙa, wanda ya kira da wasu malamai irin su Malam Yusuf Haruna, Baban Chinedu da Malam Adamu Ashaka da su daina yawon yin da'awa, domin ya bayyana cewa ba wai da'awa suke ba, neman kuɗi suke yi. Shi ne abin da ya fito ya bayyana. Wato za mu iya bayyana cewa tabbas yin da'awa abu ne mai kyau. Kuma sannan don haka da'awa an ɗauki wani abu an baka na abin duniya, wannan abu an baka ne domin a ga cewa an ƙara ma ƙarfin gwiwa, domin babu wani abu wanda zai tafi ba tare da kuɗi ba ko kuma dai abinci da kuma kayan sawa. Ko da kuwa addinin Musulunci, za ka ga cewa a cikin masallatai ana neman taimako domin ci gaba da bunƙasa wannan masallaci wajen gyare-gyare da kuma siyan abubuwa wanda ya kamata da kuma tallafawa. Kuɗi ɗaya daga cikin abu ne wanda ke tafiya da kowane ɗan addini. Kowane ɗan addini. Mai da'awa na buƙatar an ga taimaka mai da wani abu wanda zai ga gina rayuwar shi, domin shi ba dutse ba ne ba, mutum ne kamar kai kamar ni, yana buƙata, amma ya ajiye dukkan abin da yake buƙata ya kama hanya domin ya ga cewa ya ceto wasu daga cikin duhu zuwa cikin haske. Irin su Malam Masassaƙa za mu iya bayyana cewa malamai ne wanda ba su damu da abin da ke faruwa ba, iyakaci sa manyan kaya masu tsada, zauna suna wa'azi cikin gadara da kuma cikin isa, suna nuna cewa su masu ilimi ne. Suna ganin wasu cewa iliminsu bai kai wannan matsayin ba, amma tabbas irin su Malam Ashaka da su Malam Yusuf da su Malam Baba Chinedu suna yin abin da ya kamata, abin da wasu daga cikin malamanmu ba sa iya yi. Sun fi gane su bi 'yan siyasa, su hau manyan motoci, su gina manyan gidaje, su sa 'yan matansu tsola-tsola a ciki, ga su nan dai birjik sun ga aikata wannan abubuwa wanda mu iya bayyana cewa ba su damu da abin da ke faruwa ba. Iyakaci zo su soki wannan malami a social media, su soki wancan malami a social media, su ganin cewa hanyar su ita ce kawai daidai, hanyar ka kuskure ne. Irin wannan abu da ake yi tabbas abu ne wanda yake ɓata 'yan arewa rai, kamar da inda malamai suka kasance wasu daga cikin malamai 'yan son zuciya, sannan masu son abin duniya, ba su damu da mabiyansu ba, ko abin da suka damu da shi karan kansu kuma abin da yake gabansu.